مرض النبي ومات بين ترائبي، فاليوم يومي والزمان زماني. زوجي رسول الله لم أر غيره، الله زوجني به وحباني. وأتاه جبريل الأمين بصورتي، فأحبني المختار حين رآني. أنا بكره العذراء عندي سره، وضجيعه في منزلي قمران. وتكلم الله العظيم بحجتي وبراءتي في محكم القرآن.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta wato ainihin yawace ranar ta Alhamis, wanda ya daidai da 26 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 18 ga watan tara, shekara ta 2025 miladiya. Zama na 27 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Sifatu Sala, wallafa shehun malami al'allama Muhammad bin Salih al-Uthaymin, Allah yi masa rahama. Idan yan uwa suna tare da ni, muna cikin karatun du'a'ul istiftahi ne, addu'o'i na buɗe sallah, wanda mun ɗauko zance tun daga kan tsarki tiryan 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 har muka zo takbiratul ihram, kabbara da za a yi a shiga cikin sallah. Ko ana yin takbiratul ihram an shiga sallah, abinda za a fara shine buɗe wannan sallah ɗin. To mun karanta addu'a ta ɗaya, sannan za mu karanta addu'a ta biyu yau insha Allah. Addu'a ta biyu a shafi na 77 can ƙasa. Gashi nan malam ya ce ba addu'a ta biyu kenan. Ga ta kamar haka: Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Kaga wannan gajeriya ce. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk. Kaga in zaka tsaya akan harafi ai zaka iya daure shi ko? Saboda haka ba wani bambanci ka karanta subhanaka Allahumma wa bihamdika ko ka karanta subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka, ko ka ce wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduka, ko ka ce wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuka, ko ka ce wa la ilaha ghairuk. Allah ya sa an gane. Wannan ita ce addu'a ta biyu. Malam ya ce wannan rawahu Abu Dawud an Aisha. Wannan hadisin da ya zo da wannan addu'ar, Imam Abu Dawud ne ruwayarsa daga Aisha uwar mumine radiyallahu anha, Allah ya kare yarda da ita. Wa fi isnadihi maqal, amma a sanadin hadisin akwai ta cewa, a sanadin hadisin akwai ta cewa, bi ma'ana hanyar da hadisin ya zo, malamai sun tattauna wai ya inganta daga manzan Allah ko bai inganta daga manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, saboda ba a bauta wa Allah sai da abin da ya inganta daga manzan Allah. Shi isa ko da an kawo hadisi To kuma sai an tattauna shin ya inganta daga manzon Allah ko bai inganta daga manzon Allah ba. Idan bai inganta ba, haramun ne a bautawa Allah da hadisin da bai inganta ba daga manzon Allah. Ana tare da ni? Shi yasa malam ya ka mana addu'a, amma sai ya ce mana a'a, ya sunansa, ice mana wa fi isnadihi maqal, akwai ta cewa, amma muka lura fa ba kawai ce mana yi bai inganta ba, sai akwai ta cewa, bi ma'ana akwai tattaunawa. Wa qad sahahu al-Hakim, amma sanadin hadisin fa Imam al-Hakim al-Mustadrak ya inganta hadisin. Kaga shi yasa bai ce ma da'ifi ba, ya ce akwai maqal. Kaga akwai malaman da sun ce ya inganta kamar Imam al-Hakim. Wa qala Ibn Hajar rahimahullah, al-Allama Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya masa rahama, ya ce rijalu isnadihi thiqat, mazajen hadisin siqa ne. In an ce rijalul isnad hadisi, yanzu mu mun rayu da manzon Allah, yawwa, duk abin da annabi ya faɗa mu ya ga mu da shi ya gayawa, ya gaya wasu ne ko wa'anda ya gaya kakannin iyayen ya gaya wa'anda suka rasu shekara 10, 5, 30 da ta wuce, iyayen iyayen ya gayawa, iyayen iyayen ya gayawa, ba duk ba su ya gaya ba, su ya gaya wa sahabbai. Sahabban nan su ne suka gaya wa almajiransu tabi'ai, su ma suka gaya almajiransu, su ma suka gaya almajiransu, su ma suka gaya almajiransu, har aka zo lokacin tadwin, lokacin rubutu, aka rubuce a littafi. Ko ba gane ba? To isnadin hadisi shine wannan cewa din sahabi wane ya ce annabi ya ce, wannan sahabi wanan waye jiyo ya faɗa, ko kuma karance ma sahabi wane ya ce. Misali, Bukhari ya ce malamin sawani ya ce, shi ma malamin sawani ya ce, shi ma malamin sawani, har aje kan almajirin sahabi shine tabi'i, sai ce ya ce sahabi wani ko sahabiya wanci ta ce annabi ya ce. Allah isa an gane. To wa'annan wa'anda wane ya ce daga wane, daga wane, daga wane, su ake cewa rijalul hadis, mazajen hadisi. To gaba ɗayansu siƙa ne. Me ake nufi da siƙa ne? Suna da adala tamma, bi ma'ana masu ilimi ne kuma ba maciya amana ba ne ba. Allah ya sa ana gane wa. Sannan ba da'ifai ba ne ba, ba kaza ba ne, siƙoƙi ne. To kawai cewa rijaluhu siqat baya nufin hadisi ya inganta. Dan an ce mazajen hadisin siƙa ne baya nufin hadisin ya inganta, saboda za ta iya yiwuwa siƙa ne gaba ɗayansu amma a sami inqita'i, tsinkewa. Wane da ya ce ya ji daga wane, a wayi gari ashe bai ji ba, ko ba a gane ba. To a nan wajen sai malam ya ce, Ibnu Hajar ya ce rijalu isnadihi thiqat, mazajen hadisin siqa ne. Wannan yana nuna hadisi ya inganta? A'a, a yanzu na gama bayani. Kawai rijal na hadisin siqa ne. To yanzu kuma ba a samu wata matsala ba ta inqita'i ko wata illa ba inqita'i din ba, sai ce lakin, sai dai fihi, a cikin hadisin akwai inqita, tsinkewar sanadi. Me tsinkewar sanadi? A cikin mazajen hadisin wani da ya ce ya ji daga wani, an duba tarihin rayuwarsu an ga bai gamu da wannan wanda ya ce ya ji daga gare shi ba. Yawwa, ko ba su zamani ɗaya ba, ko ba su rayu a gari ɗaya ba, ba su gamu ba. Allah ya sa ana gane. Kamar yanzu wani ne bayan shekara a ya sunansa 30, bayan shekara 30, lokacin yana ɗan shekara 37, kaga yanzu shekararsa 7 kenan ko? Bayan shekara 30 yana ɗan 37, sai yake ba wa mutanen lokacin labari, ai Malam Ja'far ya ce kaza.
Wanda yake yanzu ɗan shekara 7 yanzu ya gamu da Malam Ja'far? Yawwa. Sai aka bibici tarihin rayuwarsa, sai aka bibici tarihin rasuwar Malam Ja'far, sai aka ga ba su haɗu ba, sai a ce to akwai tsinkewar sanadi, akwai inqita'i, ba za a karɓa ba. Haka ba ake wa hadisan Annabi. Shi za da hadisin da gaji an ce ingantacce ne, wallahi Annabi ne ya faɗa. Sai da aka tace tas, aka tabbatar babu matsala. To Ibn Hajar ice lakin a fihi inqita, a cikin hadisin akwai inqita'i. Wa rawahu Muslim, hadisin kuma Imam Muslim yayi ruwaya an Umar, amma ta hanyar Sayyidina Umar radiyallahu an, Allah ya ƙara yadda da shi, min qaulihi, daga maganar Sayyidina Umar din kenan, mauqufi ya rawaito shi. Imam Muslim yayi ruwayar hadisin ta hanyar Sayyidina Umar, amma ba Sayyidina Umar ba ci ya kai tsaye Annabi ya ce ba. An gane? Saboda haka mauqufi ne. A gane bambanci. Wannan na Aisha, ruwayar Imam Abu Dawud, an ce ne daga manzon Allah, shine aka ce akwai inqita'i. To Sayyidina Umar an sai Imam Muslim kuma ya rawaito wannan addu'a din a sahihinsa ta hanyar Sayyidina Umar, amma mauqufa, bi ma'ana Sayyidina Umar shi aka jiyo yana yin wannan addu'a. Wa innahu kana, wa innahu, a wannan ruwayar kuma aka ce shi Sayyidina Umar kana ya kasance ya jaharu, yana bayyanawa bihi da wannan addu'a din fi salati, a sallah, min ajli an yata'allamahu nasu, saboda mutane su koya. Idan ya zo yi takbiratul ihram, yanzu ba mun yi sallar magariba ba, kun ji du'aul istiftah din da ne kun ji, amma dai kun ji na yi shiru, to na yi du'aul istiftah. Shi Sayyidina Umar to in ya zo a fili yake, ana ji yayi yayi, saboda me? Saboda mutane su ji su me su koya. Ai da yawa akwai wanda in ka zo kai takbiratul ihram ɗin nan, in ma ka zo kana du'aul istiftahi mai tsaho, sai ya zaci ma ko ka manta ne kana karatun sallar a zuci. Wani bai ma san ana yi ba, amma idan da ka yi a fili ba zai ji sai ya koya. To Sayyidina Umar sai yake yi a sarari dan aji a koya. Kama kana Ibnu Abbas, kamar yadda Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yadda da Abdullahi da mahaifinsa Abbas, ya kasance ya qara'ul Fatihata, yana karanta suratul Fatiha fi salatil jinazati, a sallar gawa, jaharan, a sarari, liyu'allimu annaha sunna, saboda mutane su san cewa koyarwar manzon Allah ne karanta Fatiha a sallar gawa. Yanzu a ce ka zo za ka yi sallar gawa ka kama karatu a sarari, ai mutane sai sun ma inkari ko? Saboda ba su saba ba, kuma mutane ba sa girmama ilimi. Da kamata ya tunda suka yarda kana da karatun da za su tura ka gaba kai wannan gawar sallah, in kai karatu a sarari sai su tambaye ka dama ya halatta ai haka ko ba haka ba ne ba. To amma ba haka za su yi ba, za su yi attacking ɗinka ne, wasu ma kuma za su tafi ne su ta sukanka, ba za su zo su yi ma magana ba, sai dai su tafi suna sukanka, ku kalli wani irin addini, mu ba haka muka ga ana yi ba. A sai ku zo ku tambaya. Amma ga ya sunansa shi Abdullahi dan Abbas yana yin karatun Fatiha a sallar gawa a sarari saboda mutane su san fa ana yi. Kuma da yawa waɗanda suke bin sallar gawa sun zaci kawai tsaya ake a yi gum, kuma yanda ake karatu a kowace sallah haka ake yi a sallar gawa. In aka yi takbiratul ihram ɗin nan aka shiga, za ka yi du'a'ul istiftahi, za ka karanta Fatiha. Wasu malamai suka ce in ka samu damar yin karatun sura ma ka yi, sannan a ƙara kabbara ta biyu, a yi wa Annabi salati, sannan a ƙara kabbara ta biyu, a yi addu'a wa mamaci Da sauran mamatan musulmi. Sannan ya kabbara ta huɗu, a ɗanyi liman ya ɗanyi jim kawai ya sallama. Haka ake sallar gawa. Ana tare da ni? Mala ya ce kullun nasi ya ƙuluna haza, ice kaga baki ɗayan mutane suna faɗar wannan addu'a, subhanakallahumma wa bihamdika. Ai ba wani musulmi da baya faɗar subhanakallahumma wa bihamdika, ko da kuwa ba a du'aul istiftahi ba, duk ana faɗa subhanakallahumma wa bihamdika. Sai ce walakin, sai dai, la ya fahamu ma'anahu illa alqalil. Ba wanda ya san ma'anar abin da yake faɗa, ko kuma ba sa sanin ma'anar abin da suke faɗa, illa alqalil, in ba mutane kaɗan ba. Mutane suna faɗar subhanallah, subhanallah, amma da yawa in ka tambaye su me subhanallah, ba su sani ba, kawai faɗa suke. Kaga wannan yana nuna akwai aiki ja a hannun mutane ko a gaban mutane kai, dole su je makaranta su koyi addinin da aka turo musu. Komai ana yi ne ala basira, da ilimi, an gane? Ba kawai haka ake faɗa kai ma kai ta faɗa ba. To sai mala ya ce mana subhanaka Allahumma, kaga faɗinka subhanaka Allahumma, ai abin da kake nufi usabbihuka, ina tsarkake ka. Wa tasbihu, in kace subhanaka Allahumma kana nufin Allah ina tsarkake ka. Mala ya ce wa tasbihu, shi kuwa tasbihi tsarkake Allah, tanzihullahi azza wa jal, shine tsarkake Allah madaukakin sarki an kulli ma la yaliqu bihi, daga duk abin da bai cancanci Allah ba. Tsarkake Allah shine tsarkake shi daga duk abin da bai cancanci Allah ba. Ana ganewa? Kamar me? Ɗa ya cancanci Allah? Mata ta cancanci Allah? Cewa Allah ya turo mala'ika ya ɗauki rayuka, shehu ya je ya hana, wannan ya cancanci Allah? Bacci ya cancanci Allah? Mutuwa ta cancanci Allah? Gajiyawa, rauni ya cancanci Allah? To in ka ce subhanaka Allahumma, kana nufin Allah ina tsarkake ka daga dukkan wa'annan abubuwa da ba su cancance ka ba. Kishiya ta cancanci Allah? To kaman kana cewa ne Allah ina tsarkake ka daga kishiya in ka ce subhanaka Allahumma. Wallazi la yaliqu billahi shay'an. Malam ya ce abin da kuma bai cancanta ga Allah ba, shay'ani, abubuwa ne guda biyu. Yana nufin a dunkule, zaka dunkule su cikin aji biyu. Imma mumathalatul makhluqina, imma ko dai mumathalatul makhluqina, kamanceceniya da ababen halitta. Duk wata kama ta ababen halitta bata cancanci Allah ba, saboda Allah ya ce laisa kamislihi shay. Shi yasa bai da ɗa, bai da mata, bai da uwa, bai da uba, ba shi da dangi. An gane? Yawwa. To wannan aji na farko kenan. Wa imma naqsu fi sifatihi, ko kuma tawaya a cikin siffofin Allah, ko tawaya a cikin me? Siffofin Allah. Misali, Allah ya ce laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah ba abin da yake kama da shi, kuma shi mai ji ne mai gani. Kaga mutane suna ji suna gani ko ba sa ji? Suna ji suna gani. Allah ma ya ce me? Yana ji yana gani. Amma su ji da ganin mutane tawayayye ne, shi kuma na Allah cikakke ne. Kai da jinka akwai abin da baya iya jiyowa, ganinka akwai abin da baya iya gani, ko saboda yayi nisa ko saboda aljani ne ya ɓace. Allah isa an gane. Shi kuwa Allah babu abin da baya gani kuma babu abin da baya ji. Saboda haka misali ne mana da siffar ji da gani. To ko dai ka tsarkake Allah daga ya kamanceceniya da ababen halitta, Ko kuma ka tsarkake shi daga a samu tawaya da naƙasu a cikin siffofinsa. An gane? To, malam ya ce wannan shine kaso biyu na abin da bai cancanci Allah ba, ko dai kamanceceniya da ababen halitta ko kuma tawaya a cikin siffofinsa. Don ka ce subhanaka Allahumma, kana cewa ne Allah na ina tsarkake ka daga wa'annan baki ɗayansu. Fa ka'annaka taqulu, malam ya ce in ka ce subhanaka Allahumma, kamar kai ɗin kana cewa ne unazzihuka, ina tsarkake ka ya rabbi, ya Ubangiji na, an mumathalatil makhluqina, daga kayi kamanceceniya da ababen halitta, wa an naqsi sifatika, daga kuma a samu tawaya a cikin sufofinka. Kaga wannan gaba farko ta zikirin kenan, subhanaka Allahumma. To sai kuma faɗin ka wa bihamdika. Malam ya ce amma qauluhu, amma faɗin mai addu'a wa bihamdika, falba'u huna, ba'un ɗin nan wa bihamdika, bihamdika, wannan ba'un ɗin ice falba'u huna lil musahabati wal jam'i. Wannan ba'un ɗin ta zo ne don ta nuna ma musahaba, ya nuna ma abu tare iki. Allah ya sa an gane. Kamar yanzu ka ce ja'a Musa bi farasihi, Musa ya zo bi farasihi, da dokinsa, kana nufin ya zo tare da me? Dokinsa. Amma da cewa kai ja'a Musa thumma farasuhu, Musa ya zo sannan dokinsa, kaga ba tare suka zo ba kenan. An gane? Amma an kai amfani da ba'un maimakon summa, ja'a Musa bi farasihi, tare suka zo. To wannan ba'un din tana nuna musahaba. Allah ya sa an gane. Wal jam'i, da kuma haɗuwa kenan. Wa bihamdika, tare da godiya a gare ka. In ka ce subhanaka Allahumma, ya Allah ina tsarkake ka daga kai kamanceceniya da wani abu a cikin ababen halitta, ko kuma a samu tawaya a cikin siffofinka, sai ka ce kuma wa bihamdika, tare da godiya a gare ka. Allah ya sa an gane. Shine abin da ake nufi da cewa falba'u huna lil musahabati wal jam'i. Ai mala ya ce abin da ake nufi idan ka ce wa bihamdika, kana nufin wa adummu, Allah kuma ina haɗawa ila tasbihika, zuwa ga tasbihi da nema, wa tanzihika, da tsarkake ka da nai, annani, ni ɗinnan ina haɗawa tare da ahmaduka, ina godiya a gare ka, lissifatil kamilati, saboda siffofinka cikakku wa'anda babu tawaya a cikinsu. Li'anna Allah mahmudun ala sifatihi, li'anna Allah, saboda shi Allah mahmudun, abun godiya ne da yabo da kirari, ala sifatihi, saboda sifofinsa alkamila wanda suke cikakku. Wanda ka zo kake wa kirari, kake yabansa, ko a cikin mutane ka zo kana yaban wani, ba dan wata siffarsa bace da kake gani mai kyau, to babu wanda ya kai Allah cikar siffofi. Saboda haka Allah shi ya fi cancanta a wa yabo da kirari, a godiya a gare shi fiye da kowa. Wa ala fadlihi, da kuma falalarsa, wa ihsanihi, da kyautatawarsa ga bayinsa, ashamili, kyautatawar da take ta lulluɓe komai, al'ami, gamammiyar kyautatawa. To kaga abin da ake nufi da wa bihamdika kenan, shine dai fassarar da nema subhanaka allahumma, Allah ina tsarkake ka daga kai kamanceceniya da wani abin halitta a cikin ababen halitta, ko a samu tawaya a cikin siffofinka, wa bihamdika, tare da yabo da kirari da godiya a gare ka. To sai kuma ka ce wa tabaraka smuka. To me ake nufi kuma da wa tabaraka smuka? Malam ya ce qalal ulama'u, malamai sun ce ma'anaha, Ma'anar cewa wa tabaraka smuka, annal barakata tunalu bismika. Wa tabaraka smuka yana nufin annal barakata, ita fa albarka, tunalu ana samun ta ne bismika, da sunanka. Bi ma'ana duk wani abu da kake neman Allah ya yi masa albarka, to ka nemi wannan albarkar da sunan Allah. Shi yasa ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani abu mai daraja da kima da ba a fara shi da ambaton sunan Allah ba, wannan abin yankakke ne, lalatacce ne. Bi ma'ana Allah ba zai samar albarka ba. Ana ganewa? Kaga wanda yake nuna mana kenan duk wani abu da muke nema Allah ya sa mana albarka, mu ƙoƙari mu fara shi da sunan Allah. Kuma duk inda muke neman albarka mu kira Allah. An gane? Shi yasa ya tabbata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'anda za su zauna a guri har su tashi a wannan guri ba su ambaci sunan Allah ba, ba su yi manzon Allah salati ba, wannan zaman da suka yi sai ya zame musu abin da na sani da tir ranar alkiyama. In Allah ya ga dama ya ƙona su akan wannan, in kuma ya ga dama ya yafe musu. An gane? Idan ana nema albarka sai a ringa kiran sunan Allah. To amma kuma abin mamaki, ɗaya daga cikin shehunai ko kuma in ce sufaye suna ganin da a zauna yanzu wannan zaman da muke muna karanta hadisi, muna karanta ayoyi, wani guri mai wa annabi salati, to wannan duk bai kai falala ba kamar ku zauna kuna tarihin shehuwa ne. Da ku zauna kuna karanta Qur'ani, wai gara ku zauna kuna karanta tarihin shehuwa ne, wanda kuma ko tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam ku zauna kuna karanta shi bai kai ku zauna kuna karanta Qur'ani ba. Amma shi wannan tarihin shehuwa nan ya fi ka zauna kana karanta Qur'ani. Kuma wannan ne fa ba a so wai a yi wa mutane bayani, wai a yi musu shiru a bar su a haka. To Allah ya shiryar da mu. Wani aka ɓata masa rai irin wannan ice, Allah ya kai mu ranar alkiyama. Aka je ai ko baka yi addu'a ba za a. Tabaraka smuka, malamai suka ce ma'anaha annal barakata tunalu bismika, albarka fa ana samun ta ne da sunanka ya Allah. Walihaza mala ya ce to ai saboda haka ne ma iza sammal insanu ala dhabihati hallat, saboda haka ne idan sammal insanu, dan adam ya kira sunan Allah ala dhabihati yayin yanka abin yanka, hallat, sai ya halatta a ci wannan abin yanka. Wa idza dhabahaha, amma idan ya yanka abin yanka, walam yusammi, bai ambaci sunan Allah ba, harumat, to wannan abin yanka ya haramta. Kaza ka zo za ka yanka malam, kawai sai ka tafi kuna ta hira, ah ai kaza kaza kaza, ki ki ka yanka ta baka ambaci sunan Allah ba, to sai dai a kai ta bola, ko ba gane ba, ko a jefa wa kare. An gane? Amma ka lura idan ka je wajen mayanka gun masu figar kaji, ka lura da Allah akwai tsoro, anya suna ambatan sunan Allah kuwa? Ana hira ba za a ga wallahi kafin minti ɗaya yanka wajen 30. Yanzu dan Allah yana ko in fa yana ambatan sunan Allah, in ya zo alal aƙalla ya ce bismillah ya yanka, bismillah ya yanka, bismillah ya yanka. In kaga saurin da suke, kai ka san ba ambatan sunan Allah, an ambata wata ba a ambata wata, amma haka ake zuba mana. To yaya kuma ma masu cin su kuma ma naman gwangwani a kawo musu daga gurin turawa arna naman gwangwani? Ƙasashen da suka lalace har kaza daskararriya kawo musu ake daga Turai. Arna ne suka yanka aka yi sa ta daskare aka kawo musu. Na? Akwai wadda ake tambarin halal. To kaga wannan ai ita kanta wannan wanda suka rubuta halal din suna nuna mana fa akwai fa ta mutanen ne.
Mu tamu ba ita bace, mu mun ambaci sunan Allah. Sa halal ɗin ma yana nuna ma ashe akwai haram. To kaga wadda take an sa halal kuma an amince da kamfanin ba za su ha'inci mutane ba, wannan kaga ba mu da kes da ita. Kamar a ce a kawo ma naman gwangwanin ne a ce kamfanin a Saudiya yake, ka san hukumar Saudiya ba za ta bari a yi wannan ta'addancin ba. Kaga dai ya kamata mu lura ko kada kwaɗayin mu ya kai mu sai mun je lahira mu gani a littafin mu a ce kai ai ka ci mushi kilo kaza. Mu ci gaba. Malam ya ce sannan wannan yana nuna ma ashe addu'ar yanka ba wai sai an tafi ana ta yi wasu addu'o'i ba, kawai ka ambaci sunan Allah. Ar-Rahman, kawai ka zuba mata wuƙa. Allah, ka zuba mata wuƙa. Bismillah, ka zuba mata wuƙa. Allahu Akbar, Subhanallah, ka yanka, ka ambaci sunan Allah. An gane? To mu ci gaba. Malam ya ce abin da yake so ya nuna ma ta yanda sunan Allah yake da shi ake samun albarka. Yanzu kaga wannan dabbar kazar da yanzu ka ɗauko kaza, gurbinsu ɗaya, gurbinsu ɗaya, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, zakara ɗaya ne ya bi kaza ɗaya aka haifi kwan, aka duk suka girma, aka zo a ce kai ka yanka, kai kaɗai ka yanka, wannan ka ambaci sunan Allah, wannan baka ambaci sunan Allah ba. Wadda baka ambaci sunan Allah ba aka ce ba za a ci ba, wadda ka ambaci sunan Allah kuma aka ce ka ci. Me ya jawo za a ci waccan ba za a ci waccan ba? Halittar kazar, abinda kazar ta ci, uwar kazar ko ubanta, wanda ya yanka? A'a, ambatan sunan Allah sai ya saukar da albarka akan waccan, sai aka ce ka ci. Rashin ambatan Allah nan kuma sai ya kwashe wannan albarka, sai aka ce ba za ka ci ba. Malam ya ce wannan ko ya kasance ne liƙaulillahi ta'ala, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki. Allah a suratul An'am ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alai. Wala ta'kulu, kuma ba za ku ci ba, ko kuma wala ta'kulu, kada ku ci, mimma, daga abin da lam yuzkar ismullahi alaihi, ba a ambaci sunan Allah ba yayin yanka shi. Haka Allah ya ce, kada ku ci abin da ba a ambaci sunan Allah ba yayin yanka shi. Wa qaulun nabiyyi alaihi salatu wassalam, da kuma faɗin annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, annabi ya ce ma anhara dama wa dhukira smullahi alaihi, abin da aka zubar da jininsa kuma aka ambaci Allah yayin yankarsa, fa kul, to ku ci. Kenan sharaɗin dabba halattacciya, sharaɗin da zai halatta a ci, sai an zub da jininta kuma an ambaci Allah yayin zub da jini. An gane? Wannan yana nuna kenan ashe da yanzu aka samu kaza, ka kama kanta ka ce bismillah, ka murɗe mata kai ka kashe ta, za a ci? Malam malaki, za a ci? Me hujja? Amma a wannan hadisi annabi ya ce ma an harar dama, abinda an zub da jininsa. Ai jini ba zai zuba ba ai. Ko da kuwa jini ya zubo, jini ne wanda ba za ka ce wai jininta ya zube ba. Sai dai ko ta ɗanyi haɓan jini? Eh? Jininta fa ya zube, ba wai ɗan jinin koya ne ya fita ba. Jinin ya zube, amma da ka murɗe kai jininta ai jikinta zai koma ya daskare. Eh? Yawwa, ƙashi kawai, wanda ya murɗa kai ƙashi kawai ya karya. Ana tare da ni? A unzurul baraka, malam ya ce da Allah kai ka kalli albarka.
Ta sunan Allah. Ice hazihi shatu, wannan bagatanin tinkiya ce ko akuya, idza zubihat, idan aka yanka ta, walam tusammi, amma ba a ambaci sunan Allah ba yayin yanka ta, sarat maita, ta zama matacciya, khabithatan, najasa, haraman, haramun. Wa idza qulta, amma idan kace yayin yanka ta bismillah, ka ambaci Allah, da sunan Allah nake yanka ta, sarat muzakkatan, ta zama wato ainihin halak, tahiratan, tsarkakakkiya, halalan. Allah isa an gane. Halak. Hazihi min albaraka. Malai ce wannan daga albarkar sunan Allah kenan. To kaga kenan cewa wa bihamdika, wannan yana nufin wato ainihin da albarkarka ake samun kai, wato wa tabaraka smuka, wannan yana nufin da sunanka ne ake samun albarka, shine ma'anar wa tabaraka smuka. Malam ya ce min albarakati, daga cikin albarka da ake samunta daga ambaton sunan Allah, aidan har ila yau, ma ashara ilaihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, abin da annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya mana ishara zuwa gare shi. Kun ga fa misali ma da ya tafi yake buga mana, muna magana ne akan du'aul istiftahi, addu'ar buɗe sallah, amma mun tafi mun koyi ya ake yanka a yayin buga mana misali ko wato mu ci gaba. Malam ya ce fi qaulihi, kamar abin da annabi ya ishara a faɗinsa, law anna ahadakum, annabi ya ce da a ce ɗayanku, idza ata ahlahu, idan ya zo wa iyalinsa, ɗayanku da zai in ya zo wa iyalinsa zai yi alaƙar aure da iyalinsa, ƙala bismillah, sai ya ce bismillah, Allahumma, ya Allah, jannibna shaiɗana, Allah ka nesantar da mu daga shaiɗan, wa jannibi shaiɗana, ka kuma nesantar da shaiɗan daga gare mu, ma wa jannibi shaiɗana, ka nesantar da shaiɗan, ma razaqtana, daga abin da ka azurta mu da shi. Wannan ita ce addu'ar alaƙa da iyali, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. To da mutum zai karanta wannan addu'ar, kaga a ciki ai akwai ambatan Allah ko? Faqudiya bainahuma waladun, faqudiya sai aka kaddara, bainahuma tsakanin mijin da matan aka kaddara a samu ɗa, aka samu ciki, waladun nan waladun aka samu ɗa ciki na mace ko namiji. Lam yadurruhu shaytanun, shaytan ba zai taba cutar da wannan ɗa ba abadan, har abada, in ji manzon Allah. Kaga albarkar ambatan me? Ambatan Allah. Shi za ga 'ya'yan 'yan bid'a su ma baƙaƙen 'yan bid'a ai ta bayani su ki ganewa saboda ba za wannan addu'a. Ko ba gane ba? Allah Idris yana mun dariya. Malam ya kamata a ta koya mutane addu'an nan. Wallahi shi yasa wasu sai kaga suna haifar wasu ‘ya'ya shedan. Malam in suna wani iya shegen kai ka san shedan ne yake zaunar da su yana musu darasi wallahi. Muna ku ganewa? Ana tare da ni? Ta. A Malam ya ce, walihaza qala ulama'u, to kaga saboda wannan ne fa malamai suka ce faɗin tabaraka smuka ai yana nufin innal barakata, ita fa albarka, tunalu ana samun ta ne bismika, da sunanka. Saboda wannan misalai da aka buga ma ne, akwai wasu misalan da yawa, shi yasa malamai suka fassara wa tabaraka smuka wannan tana nufin ya Allah ana samun albarka ne fa da sunanka. Ana ganewa? To mu ƙara ɗauko fassarar daga farko. To kenan idan haka ne, subhanaka Allahumma, ya Allah ina tsarkake ka daga kamanceceniya da wani abin halitta a cikin ababen halitta ko na ƙasu a cikin siffofinka,
Wa bihamdika, tare da godiya da kirari da yabo a gare ka, wa tabarakasmuka, da sunanka ne ake samun albarka. To kenan yanzu abin da za mu shiga fassararsa kuma, wa ta'ala jadduka. Ana tare da ni? Malam ya ce, ta'ala jadduka, faɗinka ta'ala jadduka, ai abin da ake nufi azamatuka wa jalaluka wa ghinaka. Azama jadduka ana nufin azamatuka, girmanka, wa jalaluka, da buwayarka, wa ghinaka, da wadatarka. Allah mai girma ne da babu wanda ya kai shi girma. Allah mabuwayi ne da ya gagaru kowa. Allah mawadaci ne da baya buƙatar komai a gurin kowa. To in ka ce ta'ala jadduka, jadduka abin da yake nufi kenan. To ta'ala ɗin kuma fin fa me yake nufi? Mala ya ce ai abin da yake nufi tarafa'a, ya ɗaukaka, ayyunala bi naqsin, daga tawaya ta samu Allah. Allah Maɗaukaki ne daga tawaya ta same shi. Shi isa a faɗinka Allahu ta'ala, wannan in za ka fassara sai ka ce Allah Maɗaukakin sarki, saboda ta'ala ɗin maɗaukaki, ya ɗaukaka. An gane? Saboda haka to kuma me ɗaukaka? Akwai uluwu zati, maɗaukaki ne da zatinsa, yana saman halittunsa, a saman al'arshi. Ba wata halitta da take saman Allah, komai a ƙasan Allah yake. An gane? Sannan kuma akwai ɗaukaka ta cewa cikakkun siffofi ne da shi wa'anda babu tawaya a ciki. To shine a nan mala ya ce ai abin da ake nufi taraffa'a ayyunala bi naqsin, Allah ya ɗaukaka daga a nasabta masa tawaya. Fa jaddullahi, jaddullahi ya'ani ɗaukakar Allah fa tana nufin azamatahu, azamatahu, girmansa, wa ginahu, da wadatuwarsa daga bayi, wa jalalahu, da buwayarsa, fauka kulli azamatin, sama da dukkan wani girma, wa fauka kulli Jalalain, sama da dukkan wata buwaya. Wa lihaza, to saboda haka ne ma kullul muluki, dukkan wasu masu mulki, ba akwai masu mulki ba ko na da da na yanzu da wa'anda za a yi ma a nan gaba ko? To wannan ne yasa dukkan wasu masu mulki bin nisbati lillahi azza wa jalla, idan ka kwatanta su da Allah Maɗaukakin sarki, laisu bi shay'in, ba komai ba ne su. Duk wani mai mulki, mai mulki ba yana da girma ba, yana da buwaya ko yana da ɗaukaka ko akan wa'anda yake mulka. To sai aka gaya ma Allah mabuwayi ne sama da duk wata buwaya, mai girma ne sama da dukkan wani girma. Allah ya sa an gane, mawadaci ne sama da dukkan wani mawadaci. To sai mala ya ce ma saboda haka ne gaba ɗayan masu mulki in ka kwatanta su da Allah za ka tarar laisu bi shay'in, su ɗin ba komai ba ne. Walihaza, kuma saboda haka ne ma ya qabidu Allahu al-arda, Allah zai jinƙe duniya, wa yatwi samawati, ya naɗe sammai, bi yaminihi, a damansa. Gaba ɗayan sammai da gaba ɗayan ƙasai Allah zai naɗe shi su a damansa. Ko ba gane ba ne? Yanda wataƙila ma misali, ba wai ina gaya ma hakan Allah zai ba. Kaman kai ne yanzu ka zo an ajiye, ka ɗauki wata ƙwayar dawa ka riƙe ta a hannunka. Allah ya sa an gane. To Allah haka zai sammai da ƙasai zai jinƙe su a damansa. Ba na ce haka wai yanda ina misalta kwatanta ma nake yi don abin ya zo kusa da hankalinka. Laisa kamislihi shay, ba wani abu da yake kama da Allah. Ana tare da ni? Summa yaqulu, sannan Allah ya naɗe sammai da ƙasai sai kuma ya ce Anal maliku, ni ne mai mulki. Aina mulukul ardi, ina masu mulkin duniya gaba ɗayansu? Ina su Fir'auna a baya can, ina su Benjamin Netanyahu a yanzu, da su Donald Trump da su Putin, duk suna ina? Ana ganewa? Laisu bi shay'in, mala ya ce ba komai ba ne su masu mulkin duniya. Mulukud duniya, su fa masu mulki a duniya, yawmal qiyamati, ranar alqiyama, wa adna wahidin, da mafi kankan, da mafi kaskanci dan can ƙasa, min khadamihim, a cikin masu yi musu hidima, ala haddin sawa, a matsayi ɗaya suke a gurin Allah. Ranar lahira, ranar lahira, idan aka je lahira, mafi girman mai mulki a duniya da mafi ƙasƙancin wa'anda yake mulka za su tashi ne a matsayi ɗaya. Ba wani maganar wai wani sarki ne wani mabi, za su tashi ne a matsayi ɗaya. Kai in kai wani juyin ma za ka ce gara ma shi wannan mafi ƙasƙancin Allah ba zai mai hisabi akan yaya mulki mutane ba. Ana tare da ni? Yawwa. Mala ya ce za su tashi ne a matsayi guda ɗaya. Ice mahama balagat milkiyatihim, duk yanda kuwa mulkinsu ya kai da girma, fi duniya, a duniya, fa innahu yawmal qiyamati, yanda lamarin yake ranar alqiyama, ta talasha, ko kuma fa innahu, shi mulkin nasu, yawmal qiyamati, ranar alqiyama, ta talasha, zai ratattake a wayi gari babu shi wannan mulki. Tatalasha milkiyatihim, mulkin nasu zai ƙare. Ya ƙulu azza wa jal, a wannan rana ne ma ta ranar alkiyama Allah Maɗaukakin sarki zai faɗa, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki yana cewa yawma hum barizun. Yauma, wannan yini na ranar alkiyama yini ne wanda hum, su bayi, barizuna, ay kharijuna min quburihim, za su fito daga cikin kabarurrukansu a bujiro wa Allah su. La yakhfa ala Allah minhum shay, la yakhfa, ba zai ɓuya ba, ala Allah, wa Allah, minhum, daga bayinsa, shay'un, wani abu koya yake na ayyukan da suka aikata. Komai zai fito wa Allah fili, an bujiro wa da dama bai taɓa ɓoyar wa Allah ba. Allah yana faɗa ne a nan la yakhfa ala Allah minhum shay, saboda kar wani ya zaci wai a lahira zai je wa Allah wuru-wuru. Duk abin da ka aikata tarwal sai an zo ma da shi ranar alkiyama. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Littafin lahira kenan, komai sai an zo da shi. Shine a nan wajen Allah ya ce la yakhfa ala Allah minhum shay. An tara na farko da na ƙarshe a gaban Allah, sai Allah ya ce da su limanil mulkul yau, wai waye yake mulki ne a yau? Da sarki ne, da shugaban ƙasa ne, da kuka samu jagoranci kuka zalunci bayin Allah. Allah ya sa an gane. Kuka yi sata, kuka tara, kuka kashe wanda za ku kashe, kuka kai wanda za ku kai prison, kuka zuba ido ake ta kashe mutane. To limanil mulkul yau, yau gashi kun zo gabana, wa kuma yake mulki yau? Malam, saboda tsoro da firgici da tashin hankali, ko amsa a cewa Allah babu, ba wanda ya isa ya faɗa. Sai dai kowa ya shiru a sadda kai ƙar. Allah da kansa bayan tsawon wani lokaci kuma zai ba wa kansa ansa ya ce lillahi alwahidil qahhar. Mulki a yau lillahi, na Allah ne, Kaga nan wajen, daga nan Allah zai tashi hankalin mushrikai. Sai Allah ya ce lillahi, na abun bauta ne bisa ga cancanta. Kaga duk wanda ya zo lahira yana bauta wani, daga nan zai gane fa ya shiga matsala. Duk wanda ka bauta ba su cancanta a bauta musu ba, ranar ba sa mulki. Lillahi alwahidi alwahid, kuma sai Allah ya ce ma shi ɗaya tilo tal. Kaga duk wanda ya ce Allah biyu ne ko ya ce uku ne, ballantana ya ce komai Allah ne, shi ya san yana jin wannan maganar a ranar lahira ya samu me? Ya samu matsala. Sannan sai Allah ya ce alƙahar, wanda ya gaji da bayinsa, ko kuma wanda ya fi ƙarfin bayinsa, ko kuma wanda ya murƙushe bayinsa bil mauti, ta hanyar kashe su baki ɗaya, ya kashe kowa, ita tattaro su suka zo ranar alkiyama. Haka Imamul Baghawi a cikin Ma'alimut Tanzil ya fassara alƙahar, ice allazi qahara al-khalqa bil mauti, wanda itirmushe ikarya gadon bayan halittu ta hanyar karkashe su baki ɗayansu. Malam ya ce, izan, to idan haka ne kuwa, faɗinka ta'ala jadduka, abin da yake nufi a azamatuka wa jalaluka wa ginaka. Wa ta'ala jadduka yana nufin girmanka da buwayarka da wadatarka. Ƙala ba'dul awami, malam ya ce wani daga cikin gama garin mutane, wannan kuma nima wata ɗaliba ta taɓa min irin wannan maganar da malam zai faɗa. Ice to wani sashi na gama garin mutane, abin da yake nufi da gama garin mutane wanda ba sa zuwa makaranta, sun ya taɓa cewa Allahu ya ƙulu, ice a Allah yana cewa lam yalid wa lam yulad. Lam yalid, shi Allah ba a halicce shi ba, wa lam yalid, Allah bai haifu ba, wa lam yulad, kuma shi ba a haife shi ba. Bi ma'ana Allah bai da ɗa kuma bai da iyaye. An gane? Yawwa. Sai ce kaifa yuqalu ta'ala jadduka? To Allah da ba a haife shi ba kuma bai haifa ba, ta ya za a ce kakanka ya ɗaukaka? Kun san kalmar aljaddu ai kaka ko? To sai ce to ta ya za a ce wa ta'ala jadduka? Shi ya zaci jadduka ana nufin kakan Allah. Shi yasa malam sai ya ce ya hasibu, shi wannan gama garin mutane wanda baya zuwa makaranta ya zaci fa annal jadda, wannan aljaddu, wannan jaddu din ya zaci tana nufin Abul abi, ya zaci tana nufin baban baba, kaka, au Abul ummi, ko kuma baban mahaifiya, kaka ɗin da yake nan. Shi da ya ji an ce wata ala jadduka, ya zaci wai ana nufin kakan Allah ya ɗaukaka, ya fi kakan kowa kenan. Sai ce to Allah da ya ce lam yalid wa lam yulad, ta ya kuma za a ce wai ga kakan Allah amma ana cewa ya ɗaukaka? Sai malam ya ce walakin haza fahmun khati, wannan fahimta ce ta kuskure, ba haka ake nufi ba. Ba abin da ake nufi bayani ya gabata. To kenan za mu ƙara haɗa wannan gutsiran na zikirin, mu fassaro zikirin daga farko. Subhanaka Allahumma, Allah ina tsarkake ka daga kai kamanceceniya da wani a cikin ababen halittarka, ko a nasabta ka da tawaya a cikin siffofinka. Wa bihamdika, Allah tare da yabo da kirari da godiya a gare ka. Wa tabaraka smuka, kuma da sunanka ne ake samun albarka. Wa ta'ala jadduka, kuma girmanka da wadatuwarka da buwayarka ta ɗaukaka. An gane? Sai gabar ƙarshe ta zikirin, wala ilaha ghairuka. Malam ya ce faɗinka wala ilaha ghairuka, ai abin da ake nufi la ma'buda haqqan siwaka, Babu abin bauta bisa ga cancanta in ba kai ba. Kaga ba cewa aka yi la ma'buda siwaka ba, babu abin bauta sai kai ba, haka aka ce ba. La ilaha illallah ba ta nufin babu abin bauta sai Allah. Abin da take nufi, babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Akwai ababen da ake bautawa ba Allah ba, amma sun cancanta ba su cancanta ba. To la ilaha illallah yana nufin babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Shi yasa malam ya ce wala ilaha ghairuka yana nufin la ma'buda, babu abin bauta haƙƙan bisa da gaskiya siwaka in ba kai ba. Malam ya ce wa bina'an ala hadha tafsir, to gini akan wannan tafsiri na wannan addu'a ko na wannan gaba din ta wannan addu'a, na ƙulu muke cewa inna ma nasma'uhu, abin da muke ji, min ba'dil ammati, daga wajen gama garin mutane, min ayyaqulu, sai ka ji su suna cewa la ilaha ghairuka wala ma'buda siwaka. Sai ka ji suna cewa la ilaha ghairuka wala ma'buda siwaka. Malam zai yi raddi ne, ya ce abin da muke ji daga wajen wasu gama garin mutane, ka ji su suna cewa la ilaha ghairuka wala ma'buda siwaka, ya ce laysa bi sahih, wannan bai inganta ba, ba daidai ba ne ba. Saboda me? Yace li anna la ilaha ghairuka, saboda ayin kace la ilaha ghairuka kana nufin babu abun bauta da gaskiya sai kai. To ya kuma zaka zo ka ƙara cewa wala ma'buda siwaka, babu abun bauta sai kai? Ai magana ɗaya kake maimaita, babu abun bauta da gaskiya sai kai, babu abun bauta sai kai. Wannan ai shirme ne. Allah ya sa an gane. To shine abin da malai yake faɗa, ya ce li anna la ilaha ghairuka, saboda ai ita faɗin la ilaha ghairuka, babu abun bauta bisa da gaskiya sai kai, tuguni ta isa an daga faɗin la ma'buda siwaka, ta ishe ka, ba sai kuma ka ƙara cewa wai la ma'buda siwaka ba. Faqul, malai ya ce kai ka ce la ilaha ghairuka kawai, wa yakfi, ya isa. An gane? Kenan fassarar zikirin subhanaka Allahumma, Allah ina mai tsarkake ka daga kai kamanceceniya da wani na abin halitta a cikin halittunka, ko a nasabta tawaya a gare ka cikin siffofinka, wa bihamdika, tare da godiya da yabo da kirari a gare ka, wa tabaraka smuka, kuma da sunanka ne ake samun albarka, wa ta'ala jadduka, kuma girmanka da wadatuwarka da buwayarka ta ɗaukaka, wala ilaha ghairuka, kuma babu abin bauta da gaskiya sai kai. Wannan shine me? Shine fassarar wannan zikiri ɗin. An gane? To zikirin da idan mun dawo wani sati za mu tashi a kai shine gashi kamar haka: wajjahtu wajhi lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana minal mushrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Wa fi riwaya, a wata riwayar malam ya ce wa ana awwalul muslimin. Annabi ya ce wa ana awwalul muslimin maimakon wa ana minal muslimin. Allahumma antal maliku la ilaha illa anta, anta rabbi wa ana abduka. Malam gaba ɗayan addinin musulunci fa yana raddi ne wa addinin Tijjaniya. Kaga su komai Allah ne, ko mutum ya fito ya faɗa ko bai faɗa ba, a aƙidar yadda take a cikin littafi komai Allah ne. Wannan ita ce aƙidar Shehu Tijjani, ita ce aƙidar Shehu Ibrahim Inyas, komai Allah ne. To amma kaga shi manzo Allah a nan wajen yana cewa Allahumma antal maliku la ilaha illa anta.
Sai ya ce a ice anta rabbi, Allah kai ne mahalicci na, mamallaki na, wa ana abduka, ni kuma bawanka ne. Kaga kenan ba ma komai ba, ko annabi da Allah ba ɗaya ba ne. Shi Allah shi ne mahalicci, annabi kuma abin halitta ne. Allah shi ake bautawa, annabi kuma shi yake yin bauta. Shi ne anta rabbi wa ana abduka. Zalamtu nafsi, Allah na zalunci kaina, in ji manzo Allah yake gaya Allah ya zalunci kansa. Wa tarabtu bi dhanbi, kuma na yadda ni mai zunubi ne. Na yadda ni mai zunubi ne. Wannan yake nuna annabi bawa ne ba Allah ba ne. To in dai annabi bawa ne, shi yasa za ga kana ta rigima da su in ka ce annabi ba Allah ba ne, ba za a kai annabi matsayin Allah ba, saboda in dai ka ce an sauko da annabi daga matsayin Allah shi ba Allah ba ne, to kuma akwai wani lalatacce da ya isa shi ya je matsayin Allah. Shi za ga wasu matsayi da suke ɗaukan annabi su ɗora a kai a ta rigima da su, ba fa wallahi ba dan annabi suke ba. So suke ai in aka sauko da annabi akan wani matsayi, akwai wani kuma da ya isa ya hau? Babu. To ana so a ɗora shehuwa na akan wannan matsayin, ku kuma kun sauko da annabi, to kaga ba zai yiwu kuma shehuwa nan ya hau ba. To dole sai an ɗora shehuwa ne, in an jima kuma sai tunda a gashi ɗan adam ya hau, to sai kuma a ɗora shehuwa na shi. Duk rigimar kakka ɗauka akan annabi. Bari na yi mana wani misali, wanda suke bibiyar social media za su ga kwanan nan ana ta rigima da wani mawaƙi Mai Dubun Isa da su. Wannan mawaƙin ɗan uwansu ne ta wata fuska. Allah ya sa an gane, ba wai Ahlus sunna ne surfan ba, amma matsalarsa da su ƙwaya ɗaya ce. Shi wa'annan karamomin da girmamawar da ake wa shehunai duk bai yadda da ita ba. Bai yadda da ita ba. Kaga ashe da matsalarsu da Ahlus sunna kamar yadda suke faɗa cewa wai ba ma san annabi ne, muna cin mutuncin annabi ne, muna tauyewa annabi daraja ne, shi yasa suke faɗa da mu ko? To yanzu shi wannan Mai Dubun Isa ba duk abin da kuke ganin muna yi baya yi, abin da yake yi ki kawai shehu ne bai yadda a riƙa bashi wannan matsayin ba, me yasa kuke rigima da shi? Kaga ashe dama rigimar tawaye ta shehu ce, ta shehu ce. Kuma wallahi tallahi da a ce Ahlus sunna da gasken suna cin mutuncin annabi amma suna girmama shehu, wallahi ba za su yi faɗa da su ba. Abin da ba ku sani ba, a gurin jami'an tsaro, a gun jami'in tsaro wanda kes ɗin ya je suka yi aiki a kan kes ɗin, su suke faɗa wannan wanda ake cewa Abdul Inyas, wanda ya ce da annabi zai, da Muhammadu zai taso daga kabarinsa daga Madina ya zo nan akan Shehu Ibrahim sai mun taka wuyansa. Wallahi tallahi su suka shiga suka fita sai da aka sake shi. Abin da aka fara yi, ɗauke shi aka yi daga Kano aka mayar da shi Legas. An mayar da shi Legas, su waye za su yi shari'a? Magistrate Court. Magistrate Court kuwa don ka zagi annabi na ruwansu? Iya abin da watakila za su iya yi su ce ma defamation suke cewa ko duk menene of character, ka ci mutuncin wani. To kuma ɗin kuma idan a magistrate court ce sai a ce to ina 'ya'yansa su zo su bi mar haƙƙinsa. Sai a ce ai babu su a Najeriya, sai a ce to a kori shari'a. Billahi azim su suka bi sai da aka sake shi. Amma idan ka ɗuɗɗura wa shehu zagi fa, su ne ma suke sa a kama ka, su suke sa ma a kama ka. Amma wanda kuma ya zagi annabi tun da yana yaban shehu, to shi ba matsala. To a wannan zikirin shi za mu tashi a kai, bari mu ƙarasa je ƙarshen karanta shi, so ne kawai mu karanta lafazin dama. Wa tarabtu bi dhanbi faghfir li dhunubi jami'a innahu la yaghfiru dhunuba illa anta wahdini li ahsani al akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa anta Wasrif anni sayyi'aha, la yasrifu anni sayyi'aha illa anta. Labbaika wa sa'daika, wal khairu kulluhu biyadayka, washarru laysa ilayka. Za ku ga an yi kuskure, an ce wal khairu kulluhu yadayka, to ba'un din aka cire. Wannan kuskure ne na bugu, sai dai ya zama wal khairu kulluhu biyadayka washarru to shikenan, wanda yake da fi, wal khairu kulluhu fi yadayka. Amma akwai lafazin da za a gani washarru kulluhu bi yadayka washarru laysa ilayka, ana bika wa ilayka, tabarakta wa ta'alaita, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wannan shine zikirin da za mu tashi akai idan Allah ya rayar da mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.